والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau dai 29 ga watan biyu, watan Safar. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Ainihin maudu'in tsokacinmu na yau shine bayanin wato tushe, ko a ce tusa bayanin tushen ingantacciyar ibada, ko kuma bayanin tsare tushen ingantacciyar ibada. Zabit abin da ya tattaro al'amari na dole, dole, dole. To bayanin wa'annan tussan, tushen ingantacciyar ibada ko tussan ingantaccen ibada, ingantacciyar ibada. Ta inda idan aka rasa guda al'amura na rushewa. To bayan haka a tushen ingantacciyar ibada muna godewa Allah Tabaraka wa ta'ala mahaliccin talukai, wanda ya kammala mana wannan addini babu daɗi balle a rage. Wa atamma alaina ni'ima, duk wani alheri Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya cikata mana shi. Wa radiya lana al-islamu dina, an yi badali ko harawa radiya, wa radiya lana al-islamu dina. Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce mu bitamassuki bihi, da kankame wannan addini bai da badali. Komai in ka rasa shi yana da badali, amma wannan addini bai da shi. Watilka kaman yadda Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha, ma abota imani maza da mata, manya da ƙanana, mu ji tsoron Allah. Allah ya ba mu wance ku ji tsoron Allah haqqa tuqatihi, iyakacin cancanta tsoron Allah. Wala tamutunna, kada ku mutu ku fita duniyan nan illa wa antum muslimun, face kuna da cikakken ba da kai. Kuma yin hakan umarnin da aka yi mana ba Annabi Muhammadu ba ba ne ba kaɗai, a'a, kusan duk addini ita ce wasiyan Ibrahim da Yaquba ga 'ya'yansa. Nan kada wani abu ya shiga tsakani. Addinin musulunci shine fa kaɗai addini, shine wanda Adamu yayi, shine wanda Annabi Nuhu yayi, shine wanda Annabi Ibrahimu yayi. Musulunci nan shine Annabi Musa yayi, shine Annabi Isa yayi, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi. Dukkan su kowanne yayi wasiya wa ainihin na bayan shi su yi riko da shi, musamman ‘ya'ya, musamman zuriya, musamman mabiya.
Cewa da kiran da ake ce addinai kuskure ne.
A kuskure ne, addini ɗaya ne wanda Allah ya yarda da shi. Akwai addinai amma ba wanda Allah ya yarda da shi. In dai addini ne da Allah ya yarda da shi to shine musulunci. Amma sauran addinai Allah bai yarda da su ba. Addini ɗaya ne, shine ake yi, aka yi shine kuma ake yi. To amma nan ga abin da kusa ake magana ayan yadda ya kamata a riƙe addini a ƙanƙane, ko da za a ɓata ka a ce maka mai tsatsauran addini, shi to sannu mai sakwarkwataccen addini. Ni ina son je gaban Allah ina riƙe da addini na gam, kai kuma Allah ya kai ka gaban Allah kana sako-sako. Saboda haka nan na riƙe da addini wanda annabi na imin wasiya da shi, wanda Allah yi wasiya wa annabawa gaba ɗaya da shi, ina nan akai. Ga kuma yadda Annabi Ibrahimu yayi da jikansa Yaqub, wa wassa biha Ibrahim. Wannan ita wannan ƙuduri musulunci Ita ce aqidar da Ibrahimu yayi wasiya da ita wa ‘ya'yansa. Haka Yaqubu shi ma yi wasiya wa ‘ya'yansa. Kalma da kalma, ya banayya. Bai da lafiya lokacin yana shirin ina wasiya, ya ‘ya'yana. Idan kana zaune a wurin kai kaman za ka shiga ƙasa. Ka duba dama, ka duba hagu, ka gyara zama, ka fuskance shi. Inna Allah astafa lakum ad-dina. Allah ya riga ya zaɓa muku addinin da za a je wurinsa da shi. Shine Adamu yayi, shine muke yi, shine na ƙarshe za a yi. Fala tamutunna, kada ku mutu illa wa antum muslimun. Ko ya dace kai ma dattijo kai wa ‘ya'yanka wasiya. Ko da yaro ne za ka mutu, ce baba ku yi riƙo da addinin nan. Shine wasiyan Ibrahim, ni ma ina muku wasiya da ita. Ga jin alama ina ga ba zan rayu ba. Ni lokaci na ya zo ƙarshe. Haka uwan ya kamata ta yi wa ‘ya'yanta. Ba wasiyan dukiya ta wuri kaza ba, namu ana iya yi. Ba wasiyan kaɗai dukiya ta a kasa biyar. Dukkan abun da na mallaka a kasa shi gida biyar. A bani kashi ɗaya. Kashi huɗu ya ishe ku. Kashi huɗu ku ku kashe. Amma kashi ɗaya ga abin da nake so a yi min da shi. To kuma a duniya kai kasan abin da kake sha'awa ka yi. Wani na sha'awar masallaci. Wani a duniya yana son ya ga an tara ɗalibai suna ta tilawan Ƙur'ani dare da rana. To wurin babu. To ina son a samun shi a wuri kaza, ko da wasu ‘yan azuzuwa a gina min in ban iya ina da kuɗin da za a yi kaza ba, ko kuma a'a lokacin da suka tashi faɗaɗa abin da za su faɗaɗa, to yana son a yi min da kuɗi na aure. Kai a taƙaice dai kai ka san abin da kake sha'awa. Ya kamata a rayuwarka ta duniya kana sha'awan kai dai ka yi wa Allah kaza. Wani mutum ya taɓa zuwa ya same ni, ina kallon shi haka haka, ina cewa ni ka roƙa min Allah a duniya ne abin da nake fata yi in sai injin sharan masallaci da wankin masallaci, shine buri na. Ina nan kai min du'a'i Allah ya bani iko, har na tafi na ta juya me yake nufi da injin wankin masallaci. Shi a duniya abin da yake so ya bari kenan, ya sai injin wanke masallaci ko sharan masallaci, ai ta wanke masallaci da shi bayan Allah na sallah a kai. Me Allah ya tsinkayar da shi, me Allah ya tsinkayar da shi, Allahu alam. Sai dai mu yi ta canke canke, tunda annabi ya ba mu labari da ya je can Isra'i an nuna masa makin ɗin ibadodi. Ya ga makin ɗin da ifi lada da yawa kwashe dotti a masallaci a zubar. Shin ko shi ne tunaninsa? Amma canke-canke nake yi. Sannan an samu wata wacce ta mutu a masallaci, ana kallanta waje gari waje gari haka. A ƙarshe annabi da bai ganta bai ce ina matan nan, ba ganta ba, ce ta mutu. Ce shi ne in ta mutu ba za ku faɗa min ba? Muka ce ai mun gane ka wahala, kuma gashi gashi lokacin farkon ka shiga gida, muka ga za mu iya ɗauke maka wannan. Bai masa daɗi ba, ya ce mu je kabari. Ya je ya mata sallah, ya ce a nan kaman mutum kaza duk an haska kabarinsu. An kawo musu wuta na haskakawa duka albarkacin yin sallata akan wannan baiwa Allah. To Allah ta shi son abin da ya gani. To saboda haka nan mutum a duniya yana buƙatar ce shi ma ga abin da yake so a yi masa da dukiyarsa. To kaga wasiya, muna maganan wasiya ne. Wasiyan ƴaƴanka ka ɗauna ka ce ku riko da addini saboda ga halinku, ga halinku, ga halinku, kuma wannan abu da ke ce ku ƙara riƙewa ko kuma sako-sako da kuke yi, kai ka san ƴaƴanka, ka san na ƙasansu, ka san cikarsu.
Dole mutum kana kallon kammalarsa, to baka kallon kammalar kaɗai, sai ka duba na ƙasarsa. Yaya suke da addini, ba ruɗuwa da za ka yi ba, su mutanen kirki ne. Yaronka, yarinyarka kana kallonta ciki da waje, da duk wani ɗan hali da yaudara kana sane da shi.
Ko da yake ba maudu'i ba ne, nace kan sallan nan da manzon Allah ya yi a makabarta.
Eh.
An samu ana iya yi ko kuwa?
A'a, ba za a yi ba, kasa akwai ibadodi sosai. Ka dubi yadda yake so a zuciyarsa. Ko da misalin ka kaddara ka ɗauki doron hadisi, ai sai da irin wannan bukatan. Ba za a ce kawai mutum ya mutu nan su yi masa sallah, can ma su je su yi masa sallah, nan ma su yi masa sallah, mu ma yanzu mu yi masa sallah. Wannan baya yi tabarkatai akan haka ba. Ko da misalin kana iya zuwa yanzu wani wanda kake ji da shi a zuciyarka, dukkan musulman duniya kana son su, kana ji da, amma akwai wani yadda kake ji da shi ya bambanta da sauran. Ina wane wane ya mutu, kai koke kokenka ka gama, ka tashi ka tafi kabari, ka je ka yi masa du'a'i, amma ba sallah ba. Sannan idan annabi ya yi aiki da abu, za a kalli ya sahabbansa suka ɗauko abun, su sun fahimci ba dole ba ne ba. Kila sun tambaye shi, ilimin ne bai zo mana a wurinsu ba, mu ma za mu dinga haka. Na iya baka misali. Bayan la'asar annabi ya ja nafila. Da yi nafila sai ummuna take tambayar sa, ya Rasulullahi, an mun yi nafila a wannan lokacin mun ga ba a yi. Yace a'a, baƙi na yi suka shagalantar da ni daga nafilar da ake bayan la'asar. Shine yanzu na zo na yi ta. Sai ta ce to mu ma kenan idan irin wannan ta same mu mu dinga sakewa? Ce a'a. To kaga zaka duba wasu abubuwa dai da annabi da ke cikakkun ma Malam Nasiru ba mu yi su ba. Sallar jana'izan kana je kana kallo wata za ta wuce ka. To kaga a lura da mahimmai, gudun kakule kakulen ƙanana sai su jefa mu cikin rikici. Wanda a rikicin nan mun je tabbatar da sunna sai mu tabbatar da haram. Kaga wanda ya kawo rikicin da aka raba jama'a aka yi menene, ai kaga ya zo da haram maimakon bin sunna. Kuma sannan ka kalli girman annabi. Shi idan ya faɗi haka ne, amma don wani malami daga cikin manyan malamai ya je ya yi kaza, wannan zai ka tambaye shi me dalili haka, amma ba za a saki maganan barkatai ba. Allahu yuwaffiquna. Wasiya dai, babban wasiya, riƙar da riko da addini shine abin da ake nufi, riƙe addini ko ninka haka. Yau kana ganin ka tada yaran ka da baka je ba ma ba za su tashi ba. To ya za a yi ka sabu ka saba musu, ka tada sau ɗaya biyu, sati, wata, shekara, a waye gari sun fara riga ka tashi. Sai dai ka ji yarinya ta tashi, baba, baba, huɗu fa ta yi. Ta taso daga inda take ta zo ta same ka a garkarka. Baba, salamu alaikum. Me yake faruwa? Ce huɗu ta yi. Na saba na kan ji ka ɗauko ruwa huɗu huɗu ta yi. To ai ka san ka fara jin daɗi, ko da ƙarya ta yi ma wani abu take so ka saya mata. Saboda ka ce tana da addini. Duk wannan kai mata kyakkyawan zato. Na tabbata babu abin bautan gaske sai Allah, shi kaɗai ke bashi da abokin tarayya a gare shi. Wa nahnu lahu muslimun, gare shi muka ba da kawunan mu gaba ɗaya da rayuwar mu. Na tabbatar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, kuma annabi Muhammadu jakada ne na Allah. As-sadiqul ma'mun, mai gaskiya, amintacce. Shi ne wanda aka saukar masa da aya musamman, wa abudu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Ka ci gaba da bautan Allah har yaqini zoma, har mutuwa ta same ka. Ba khususiya ce ba gare shi. Wannan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci ga bawanka, manzonka, annabinmu annabi Muhammad, da alayensa, mabiyansa da sahabbansa gabaki ɗaya. Allah roƙo muke ka daɗa mu, ka daɗa amintar da su. Bayan haka ‘yan uwa na cikin masallaci, a gurguje, ku ji tsoron Allah. Mu tsaya mu yi abin da Allah ya samu, mu riƙe, mu bar abin da Allah ya hana mu.
Mu riƙe gam, kada mu yi sako-sako. Wa ta'lamuna aini wa tagnamuna, in kun yi haka za ku rabauta a duniyarku da lahirarku, kamar yadda tas'aduna fi dunya wal akhirah. Ku sani Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci mutum da aljan don su yi masa ɗa'a, su kaɗaita shi wajen sunayensa, su kaɗaita shi wajen siffofinsa, su kaɗaita shi wurin aikace-aikacensa, ainihin su kaɗaita biyayya a gare shi. Yace wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa fi dhalika, a cikin wannan da'a ga Allah, sharafuhu, a ce sharafuhum fi dhalika, girman su na cikin wannan. Inda halifa ke ce nahnu qaw a'azzana Allah bil islam fa mahama ibtaghaina al izza bighairi ma a'azzana Allah azallana Allah. Saboda kana girman mu, darajar mu tana wurin bautan Allah. Ƙasƙantar mu, ci bayan mu, rushewar mu, soko-soko da addini. Wa sa'adatuhum fi dunya wal akhirah, addini ne ribar su ta duniya da lahira. Li'annahum bihaja ila rabbihim, mutane na da buƙata zuwa ga ubangijinsu. Wala gina lahum anhu tarfata aini, ba su iya wadatuwa da Allah daidai da kittawa ido. Anhum ani tarfatu ainin anhum huwa an ibadatihim, kama qala ta'ala in takfuru fa inna Allaha ganiyyun ankum. In kun kibinsa kuka yi tauri kai, Allah bai da bukatan ku. Inda farko da ƙarshe za a haɗu a daina bautan Allah, ba a rage Allah da komai ba. Wa qala ta'ala fi ayatin ukhra wa qala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'a. In kun kafirta, ku da wanda ke ƙasa gaba ɗaya, kuka yi taurin kai wa Allah, fa inna Allah laganiyyun hamid. Allah wadatacce ne, abun yabo. Akwai nunkin miliyoyin da suke bautatawa Allah. Wal ibadatu, ita dai wannan ibada kamar yadda kuka gani, hiya taqarrubu ila Allah ta'ala, shine neman kusanta zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Kaga ko mutum kake neman kusanta gare shi, ka yi ta habin hanya, ka bi ta nan, ka bi ta nan, shi Allah nan ya tsara tsarin yadda za a kusanta zuwa gare shi. Ana kusanta gare shi ne da ibadodi, musamman farillai na wajibi, na wajibi, na wajibi. Ba a ce ba a son sunna ba, ana son ta, amma ba a karɓanta ne sunna sai wajibi ya zauna. Ba duniya ce ba gidan damfara. Me gidan misalin sai a ce maka, in mun buga misali ta inda na fi sani, misalin malamai ne, shikenan sai su ƙi koyarwa, sai jarrabawa ta matso, to nan ne son ɗalibai zai taso. Ya za a su ce jarrabawa? Shikenan sai a zo a ƙirƙiri lesin duka tun safe 7 zuwa 8 zuwa ƙarfe 1 ba a koyar da 'ya'yan abun da za su ci jarrabawa ba, sai daga ƙarfe 2 zuwa 3 nan ne za a ba da karatun jarrabawa. Ko mahaukaci ya san akwai cuta a nan. Ko mahaukaci ya san sata ce, neman kuɗi ne. Bari a taimaka musu, bari a taimaka musu. A zo wajen jarrabawa nan ma a taimaka musu, da Allah a kau da ido. So baba ya zaga abinci, shiga ɗaki ka ci abinci. In ka gama ga envelope. Wannan ba son su ba ne, baƙin su ne. Tsabar cuta ce. Gaskiyar magana ku yi wajibi. Wani yaro ya tona min wannan asirin, ya ce malam, muna haddatar da yaro Alhamis da Juma'a, Alhamis da Juma'a a shekara. Amma idan makaranta ce sai a shekara 6 bai haɗa ƙur'anin yadda ya cancanta ba. Wallahi ba a yi ne. A ƙirƙiri kwana, a ƙirƙiri Alhamis da Juma'a, a ƙirƙiri duk wannan sata ce. Kawai tsagwaron neman kuɗi ne. Amma ba gaskiya a ciki.
Na sun ba magana.
Wasu sun gaya mana sun kafa wata makaranta, cikin shekara guda za su iya ba yaro Ƙur'ani gaba ɗaya.
Alhamdulillah, ka ga yaron da aka ba? A'a, amsa tambaya na ka na yadda ka ga amsan tukuna kaka.
Ni ai na yi mamaki.
Ai ba mamaki ba, ai bai kamata ka yadda ba, abinda baka yadda da shi ba ka ɗaura da shi. Shine amsa, ka ga an yi?
Za su yi.
Ba sun ce za su yi ba, kai tukunan mu kai muka yadda da kai, su ba mu yadda da su ba.
Ya
Ka ga an yi?
ban gani ba.
To kakka ɗaurar. Ni ko maganar nan da na gaya maka, ina gaya maka shi. Kai baka tambaye ni ba, ainihin zan ma gaya maka shi. Malam Umar Tauba ya faɗa min wannan magana, ina ji na yanzu. Maganan da nake gaya maka yaƙini ne. Ina iya kira ka ce ga yaron da na haddatar. Ko ba ka ba, ba kama jita jita. Don bana mu a muna ba da ilimin firamare da ilimin islamiyya da hadda alƙur'ani a shekara 2. Ce a bana, a rubuce a bana, kadan faɗi yaren da ban sani ba. Bana ba shine katon takardar nan da ake bugawa ba. Don kada jin faɗi ba yaren da ban san shi. A rubuta muna iya kaza, muna iya kaza, muna iya kaza, muna iya kaza, a bana ne. Amma wa aka yi wa? To ka ku dottijo kaman ka ba ka ɗorar da maganan da aka ce sai wanda ka gani, mun yadda da ganin ka. Sai wanda kai wanda ka ji ma baka gani ba, a yanzu akwai tambaya. Amma wannan ji ne da gani nawa. Alhamis da Juma'a suna iya haddasa da Qur'ani a shekara ɗaya. Amma na san akwai inda ake yin haddar Qur'anin a kwana 5 a shekaran haddan babu. In kuma ba haka ba, anan ta dama guda ɗaya mahaddaci ne a takarda. Na ga takardan shi, in ce ka kawo mana sura mara zaɓi ma a Qur'ani banda daga sabbi zuwa nasi. Ka dai kwaso daga sami Allahu zuwa can. Duk surar da kake so sai mu sauka daga huɗu ban miƙo masa lasifika. In ce karanta min. Hadda ƙarya, hadda takarda.
Dan Allah, waɗannan abun da zan ce muke yi gaba ɗaya akan siffa.
Eh?
Akan siffa, yadda makaranta ce za ta karantar da ɗalibai a lokaci kaza ko akan siffa kaza. To idan abin da ya kasance al'umma suka sa yaran su akan makaranta, abin da aka sa yaran su, Allah zai tambaye su akan wannan.
Wannan dukkan ƙyale ne kaka jefa ni a nan. Ni dai na san kawai abin da ke son kusan ƙarya ne. Wanda ya je ya aika ya bi hanyar ƙarya, wanda ya yi ƙarya yana da zunubi ko yana da lada? Ai sai ka bani amsan wannan.
Yana da zunubi.
Eh? To an gama. Aiki na kenan. Shi kenan. Kai kuma kana ji kana kallon mutum ya san ƙarya ne, ya ɗauki kaɗansa kai saurin ƙarya, ya nemi tarbiyan ɗa ko ya nemi halakan shi. Halakan shi. Shi kenan an gama, ba wahala amsa. An tambayi ne ɗan Abbas, ba ƙirƙiran wannan amsan ne ba. Kaɗe-kaɗe me hukuncin kaɗe-kaɗe? Yace ba kyau. Yace to menene illan? Sai ya ce masa to tsaya kai. In Allah ya kawo ranar alƙiyama, kaɗe-kaɗe a ina za su zo? Yace a ƙarya. To ƙarya na da zunubi ko na da lada? Yace akwai zunubi. Ce to ka ba kanka amsa. Shi kenan kawai. Mu dai muna magana da masu yi da masu meye a gyara. Kuma ruɗuwa da ake da wannan kaza da wannan kaza, mugunta ake, asalin maganan cuta. Ka ƙi farilla ne, so ne tushen magana nan. Ka koma kana nafila. Har za ku iya yin abin da ‘ya'ya za su ci jarrabawa a awa ɗaya, to awa 5 daga safe gaya 8 ko? Makarantar kowa da kowa, 8, 9, 10, 11, 12. Ko da nan aka ce an tafi sallah, makarantar Ahlus sunna ne wal jama'a, awa 5.
Yaro bai haddace, bai iya karatu da zai ci jarraba ba, sai bayan ƙarfe 2 a ce ku zo a yi muku karatun da za ku ci jarrabawa. Wa inna hadha la shay'un yuradu. Imma neman kuɗi wa imma an yi kwantarak da ku ku karya musulunci, saboda ainihin musulunci da yamma ake yin sa. Kuma iyaye su yi goya bayan ɗayan biyu. Wa imma neman kuɗi, wa imma kwantarak kuka ɗauko don a karya musulunci. Saboda a galabiya an fi ba wannan muhimmanci, to inda ma ba a bashi muhimmancin ba shi ma a bi a gurgunta shi. Saboda mu'uzamin yanzu makarantu suna zuwa ne bayan ƙarfe 4. Yaushe za a yi karatu a ƙarfe 4 abin da aka yin sa tun safe zuwa ƙarfe 1 ko kuma a ƙarfe 4 zuwa a tashi 5:30 a yi du'a ya tashi. Kai akwai magana, akwai damfara, iyakar damfara. To haka. To nan muna magana ne in dai kana neman kusanta zuwa ga Allah labudda ka yi wani abu. Shine nace daga cikin abin da za ka yi na kusanta ga Allah aikata wajibai. Ba a hana nafilfilun ba, ba an ce ne babu ba. Daga nan in kana haɗawa da nafila, kana nan kana nafila, wata ran sai kaga ka hau wata martaba. Ita ce martaban cancantan soyayyan Allah gare ka. Yau kuwa Allah ta'ala ya sauka, ai ka gama. Komai ya samu. Yau a ce Allah ne ke son ka, kana son Allah ba dole ne ya sauka ba. Amma yau ka kai martaban Allah na son ka, ai ka hau wani babban mataki. A lokacin da duk wanda ka tsinewa za ta kama shi. Duk wanda ka ce wa albarka zai kama shi. Kai da za ka yi mutane rantsuwa yau Allah zai yi kaza, sai Allah ya yi abin da ba zai tozarta ka ba. Ba mu hau ne ba. Mu kwana du'a'i a tashi da safe ba komai. Da mai du'a'in da wanda ake du'a'in duk ɗaya suke. Mujrimai ne. Ai wannan matonon asirin ya ishe mu. Mu taru mu tsine mutum ka ga ina nan garau. Wanda ko ya hau martaban san Allah, muna da misalan su barkatai, sai dai ba lokacin faɗin su ba ne ba. Amma dai daga cikin guda da cikin Minhajul Muslim, littafi ne na Ahlus Sunna. Wani na tafiya dokinsa ko jakinsa ya mutu. Yi sallah na fila ce ya Allah dokin kenan, jakin kenan, in jaki ne ka bari ka ce ya kai ni gida. Jaki ya miƙe ya ɗora kayansa, ina kai kayan gida ya sauke. Ya je ya ce yaron, je ka jefar da shi mushe ne, ya mutu dama, Allah na roƙa ya kawo da gida. Littafi ne na Ahlus Sunna, Minhajul Muslim. Abubakar Aljazairi a masallacin manzo Allah ke koyarwa. Ya tsufa ya samu shekaru, in kuma ilimin zamani ne babban lecturer ne a nan Jami'atul Islamiyya. Ya tsufa ya tsufa har tura shi ake keke. To saboda ganin haka ainihin bautan Allah shi ake so inda zaka je wajen Allah to ka kama farillai. Farillai in suka nuna zaka kai martaba daɗa na filfilu kuma zaka daɗa ɗaukaka. Wal aqwalu zahira ainihin da maganganu na bima shar'ahu Allah, ma'ana neman kusanta zuwa ga Allah ga abin da Allah ya tsara shi na ayyuka da maganganu na zahiri da na ɓoye. Wa'annan ibadodi haqqun lillahi ala khalqihi, haƙƙi ne na Allah akan bayinsa. Wa fa'idatuha, fa'idan wa'annan ibadodi gaba ɗaya in an yi ta'udu ilaihim, ga mutane suke komawa. Yanzu idan kana zaune tun ƙarfe 10 na safe kake zaune a masallacin nan, fa'idan wa za ta koma? Kan mutumin da ya zauna. Riban na kanka, abin da aka ɗauka aka baka yanzu ina nan a kanka. Wanda bai zo ba sai da aka fara huɗu ba, yana nan an zabge masa wannan. Baya cikin wanda ka ɗauke sunansu. Ta'udu ilaihim. Faban aba an yi abudallaha, wanda yake yin da'a ga Allah, mustakbiru. Kaga ba sai an ce maka menene hukuncin mutakabbiri ba. Farkon mai girman kai. Eh? Shedan? Shedan kuna jin tsoron faɗi, kuna faɗi a ciki. Shedan Fastakbara wa kana minal kafiri. Saboda haka nan mai girman kai ne, ba sai an ce masa kaza ba. Wanda ya ƙi jin magana ta Allah, ya ƙi jin maganar manzon Allah, ya ci gaba da tafiya yadda yake so, wannan mutakabbiri ne. Wa man abadallaha wa abada ma'ahu ghairahu, wanda yake da'a ga Allah yana irin wannan da'a ga wani Allah, fa huwa mushriku. Kun ga nan ba sai an ce muku ga matsayin mushriki ba, abubuwa ne sanannu. Wa man abadallaha wahdahu, wanda ko ya tsaya ya bauta wa Allah shi kaɗai bai gairi ma shari'a, fa huwa kuma fa mubtadi'un. Kaga kashe uku duk shirme ne, da wanda ya tauri kai gaba ɗaya, da wanda ya bautan ya ƙara, da wanda ya bautata wa Allah ba yadda Allah ya tsara ba. Wa man abadallaha wahdahu bima shara'a, wanda ya bauta wa Allah shi kaɗai da yadda Allah ya tsara, fa huwal mu'minul muwahhidu, shine mai kaɗaita Allah, shine ake nema. Walamma kana al-ibadu fi daruratin ila al-ibadati, mutane na da tsananin buƙata wurin bautatawa Allah, ba a basa su yi da ka ba sam. Wala yumkinuhum an ya'rifu bi anfusihim haqiqataha, ba yadda za a yi su san bautan nan haƙiƙaninta, allati turdillah subhanahu, wacce take yadda da Allah Tabaraka wa ta'ala, wa tuwafiqu dinahu, da ta yi daidai da addininsa. Lam yukilhum ila anfusihim, bai ba su ba su da kansu su yi, bal arsala ilaihimur rusula, ya aiko musu manzanni ne, wa anzala al-kutuba li bayani haqiqata tilka al-ibada. Kaga kenan magana mai tambaya na farko da ana magana addini, ba magana addini ba mutane ke tsara ba. An tsara, an rubuta, annabi an turo annabi ya zauna sai da ya koya musu dukkan komai. Balle irin annabi mu, annabin ƙarshe. Yi sallah ya gama, yace to ku dinga sallah irin yadda kuka ga na yi. Yayi alwala ya gama, yace ku dinga alwala irin wannan alwalar da na yi. Yayi dawafi a Ka'aba ya gama, yace ku dinga yin dawafi, khudhu anni manasikakum, kila ba zan same ku ba daga bana. Yayi sa'ayi ya ƙare da mutanen duniya na kirki, waliyan duniya a bayan, ya ce ku dinga sa'ayin yadda na yi. Suka ɗunguma suka tafi Mina, nan ma ice ku koya daga nan. Ya haura Arfa, ya zauna a inda zauna sai da lokaci ya yi tukuna, sannan ya je ya yi sallah, ya yi kaza, ce to ku dinga yin yadda nake. Nan arfan nan da ku gani gaba ki ɗayan ta wurin tsayawa ne, illa ni kun gani na tsaya a nan. Kada ku zo kuna kokowa kuna mutuwa akan nan. Duk inda ka tsaya, inda ya Arfa ne yayi, sai wuri kaza. Haka dai duk ibadodi ya bi, saboda ibada iyakantatta ce, ba za ka yi yadda ka ga dama ba. Sannan kuma karatun ibada na da yawa, sai dai ka lizinci makaranta wurin malamin ka tun ran da aka haife ka zuwa ran da za ka koma ga Allah. Kamar yadda kuka gani wani lokaci muna zaune a nan, za ce ga ɗan jinjiri an samu, don Allah ya roƙi Allah ya masa albarka. Ku zai bi, ai masa du'a'i. Wata rana sai ka tada ana shimfiɗe da mace da namiji sun mutu, mu yi ban kwana da su a nan. Da ce jama'a ka kowa ya fita, da yara da manya, ko tsaya wa'annan mutane mu yi ban kwana da su. Kowa ya roƙi Allah da bakin nan nasa mai sallah, da bakinsa mai albarka, Allah ji kansu. Shikenan kaga kowa ya tsaya ya bi. Fatan shi ma Allah ya sa wata rana yi irin wannan mutuwa, ya samu irin wannan, ko da bai samu irin wannan ba, za a yi masa kwatankwacin ta a inda yake. To ilimin addini ina da yawa, ya fi dukkan wata sana'a da ka sani na duniya faɗi. Ina da yawa. Abu ɗaya muke ɗauka muna ta maimaita shi. Gashi yanzu an yi magana rashin gaskiya duk mun ruɗe. Sai an yi magana rashin ga yadda ake sata, ga yadda ake sata, sai dai aka lallaba, aka lallaba, aka ɗan bashi haka. Wallahi dole sai an tona shi.
In ma ka bar shi haka, je ka ci gaba da damfara ka wannan kanka, ba wanda ka na ƙasa. Wa in ma ka dawo ka bi gaskiya, ka tsaya kai abun nan bil haqqi a inda ya cancanta kanka. Saboda kanan Allah ta'ala ya ce wala kad ba'athna fi kulli ummatin rasul an ibudullah wajtanibu taghut. Aya ce akan haka. Aya ɗaya, aya ta wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi innahu la ilaha illa ana fa'buduni. Faman hada amma bayyanathu rusulu, mutumin duk da ya bauɗe daga abun da manzanni suka karantar da shi, wa nazalat bihi kutubu, littafan shari'a suka saukar da shi, min ibadatillahi wa abadallaha bima yumli alaihi zawqahu, ici gaba da bautan Allah da abun da kwakwalwarsa ta nuna masa, wa ma tahawahu nafsuhu, da abun da ransa take so, wa ma zayyanathu lahu shayatinul insi wal jinni, maimakon jinna wal jinni, da abun da ainihin shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljanu suka ƙawata masa, faqad dhalla an sabilillah. Imma ya tsaya ya ji ya gyara, wa imma ko ƙabilanci ya kwashe shi, ko kishin malaminsa ya kwashe shi, za ga malamin ka bai iya karɓar ka gaban Allah. In ka tsaya ka bi Allah, ka tsaya ka bi manzon Allah. Shi manzon Allah ma da ya tara waliyan kirki na duniya da danginsa na kusa, ya ce la aguni ankum min Allah shay'a. Kun ga ku bi Allah, ku zo mu yi kaza, ni aiki na nuna muku ga yadda ake bautan Allah. Ya ce bai iya karɓan yarsa, bai iya karɓan baffansa. Yau ka san baffa a duniya, mu a yaren mu kanin uba ko wan uba ana yi masa irin wani so, sai ka ga ina nema ma ifi asalin baba, tunda babanka zai iya hukunta ka, amma baffanka duk inda ka shiga zai kare ka. Yace to ban iya tare ma komai. Ya au kuma a aikace ga baffansa ya mutu, ya mutu kafiri, Abu Talib. Dole ya haƙura ya ɗauke kai akan haka, sai da doka ta zo masa, innaka la tahdi man ahbabta. To wato lahiran nan kaman yadda ake ce mata ne, ba sani ba sabo. Ka tsaya ka gyara a duniya. Dan uwa, ƴar uwa, kusan abun da ke gaban mu ba ƙarami ba ne ba. Saboda haka nan haka ya Allah na cewa wa man adallu mimman ittaba hawahu bighairi hudan min Allah. Ba wanda ya faɗi irin wannan. Kaga maganan ƙarshen can kenan ko? Can ba an kawo abu guda huɗu ba. Wanda ya bautata wa Allah iyakacin bauta ba da abun da Allah ya saukar ba, me aka ce masa? Mubtadi'un. Wa hadha jins, su wa'annan jinsi masu me, masu bautatawa Allah da zauƙi. Wa hadha jins kathirun fil bashari, suna da yawa a jama'a. Wa fi tali'atihim, yan gaba gaba da suka fara irin wannan bautan Allah da jahilci, an-nasara man dalla an-nasa, wa fi tali'atihim an-nasara man dalla, wanda suka bata daga cikin su zuwan annabi ba su sun yi imani ba. Wa min firaqi hadhihi al-umma, daga wasu ƙungiyoyin wannan al'umman, fa innahum mukhtattu li anfusihim khutta, sun tsara wa kansu hanya. In an ci musu magana sai ce a'a, dan annabi na da daraja, jikan annabi na da daraja, duk yadda za a yi ba za ka bar shi kaman kowa ba, to je ka ka yi abin da kake gani yayi ba. Amma mu mun yi imani da maganan annabi, ingantacciyar magana ta zo daga gare shi, ya ce bai iya tarewa larabawa komai. Ya haɗa da yarsa, ya Fatimatu bintu Muhammad, salini min mali la ugni anki min Allah shay'a. Wanda a wurin malum ma mun san bai sakan mata dukiya a duniya ta wala ba, sam. Tana shan wahala kamar yadda kowa ke shan wahala. Tana niƙa, tana surfe, tana daka, tana ɗebo ruwa a rijiya. Hatta kai sai da ta kai kuka wurin babanta, ga bayi sama da dubu kaza ana raba wa mutane, a bata guda ɗaya da zai rage mata aiki.
Ya bi ta har gida, ya ce mata dinga tasbihi ta subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar shi ku yi shi 34, 100 kenan. Wannan ya fi muku duniyan nan gaba ɗaya. Ba wai da ya ce zai bata dukiya ba, da an tara mata dukiya him. Shi ne fa mai kyautar raƙumi 100. Mutum ɗaya sabon musulmi ne ma aka ce masa kaiwa ne ɗebi raƙumi 100. Shi ma wani ku ba shi 100. Wane ma ku ba shi 100. Raƙuman sun kusa ƙarewa sai awakai. Wani ya kalli awakan nan a tsakiyar dutse da dutse aka tara su, illa aka tare nan aka tare nan. Sai ya kalla annabi ya ce ko kana so ne? Yace eh. Ce kore su. Sabon musulmi ake ba shi kuɗi. Amma kai tsohon musulmi da ka gado me za ka yi da kuɗi? Illa iyakacin kana son kuɗin mu tara mu baka. Amma musulmi ya wuce a bashi kuɗi don ya bautatawa Allah. Har ta kai na cewa shi fa in fa babu kuɗi ba yadda za a karantar da mutane. A'a, da kuɗi ba kuɗi dole ka karantar da mutane addinin Allah, tunda Allah ya baka abin da ya baka. Saboda haka nan fa innahum iktattu li anfusihim khutta fil ibadati mukhalifatan lima shara'ahu Allah, wanda ta sabawa abin da Allah ya tsara fi kathirin min shi'aratihi. Wa hadha yattadihu, wannan yana bayyana, yattadihu bi bayani haqiqatil ibada. Idan aka yi bayanin ga yadda ake bauta kaza, ga yadda ake bauta kaza, in kuka yi tsan sai ku ce to ai masallacin nan ba haka muke ba. Ga yadda annabi ya tsara misalin, ana cewa duk wanda izo raqamul awwal za a bashi raqami, raqamul thani za a bashi sa, raqamul thalis za a bashi rago, raqamul rabi za a bashi zakara, raqamul khamis za a bashi kwai, yana da ladan kwai. Sai ka ce ah to ai yanzu ba a zuwa sai an kusa tashi. Da falalar jin huɗu ba ga kaza, ce to yanzu ai ba a yi. Nuna ma an bar hanya, nan za ka gano bidi'a. Ka karanta duk abun da annabi ya faɗi, in ka karanta ka gama ka je ƙarshe kalle ku ya kuke. Ba haka muke ba, ce to mun bar hanya. In ana neman ɓatattun nan da mu suka bar hanya mu ne, sai dai Allah ka fitar da mu kafin mu mutu mu gyara abin da muke ciki. Saboda ka haqiqatul ibadati allati shara'aha Allah ala lisani rasulihi, wanda Allah ya tsara shi a harshen manzonsa, liyatabayyana anna kulla man khalafaha fa huwa batil. Duk abin da ya saba daga abin da annabi ya faɗi batilu ne, ko abin da aka ciro daga abin da annabi ya faɗi. Nan wasu da an ce sunna aka ce hadisi to shikenan yana sai ga doron hadisi. A hadisi na kunshe da abubuwa, ayoyi na kunshe da abubuwa. Akwai wani bayanin lazimi ne, akwai wani bayanin a ƙunshe yake akan aya, akwai wani bayanin ima'i ne, akwai wani bayanin fahwal kalam ne, akwai wani bayanin za ka same shi dai gashi nan bayanai daban-daban wanda yadda ake fahimtar ayan sai ga tana lodin kaya wajen huɗu ko sama da huɗu. Ba ɗalibi ne za a ce huɗu. Tadammun a ainihin a ce ainihin me yake fahawa buɗa baka, a ciki akwai ima'atu wa isharatu wa fahawa. Aya ce guda ɗayan kace za ka ɗauke ta ka tafi wurin malamin ka zai baka labarin ayan ga abun da ta kunsa ma'ananta. Fa huwa batilun wa in za'ama man ata bihi annahu yuqarribuhu ila Allah. Ko da wanda ya zo da wannan ibada yana ɗauka wai wannan ibada za ta kusantar da shi zuwa ga Allah a ganinsa, fa huwa yub'iduhu anillah, yana nesa tashi ne daga Allah. Innal ibadata allati shara'aha Allah, ibada wanda Allah ta'ala ne ya tsara ta subhanahu wa ta'ala, tambani tana ginuwa ne ala usuli, kamar tushen can me sunan hudubar mu? Dawabitu, bayanu dawabiti al-ibadatu sahiha, bayanu dawabitil ibadatu sahiha, bayanin ka'idoji Da tussan ingantacciyar bauta. To ita ce labudda ingantacciyar bauta tana da ƙa'idoji, za a iya faɗin kaɗan daga ciki wanda in kai wannan Allah zai karɓa. Shara'aha Allah subhanahu wa ta'ala tambani ala usulin wa ususin thabit wa ususin thabitati tatalakhasu fi ma yali. Ga kaɗan daga ciki a dunƙulen dunƙulewa, a gurgujen gudu. Ƙa'ida asasu na farko ko dabit na farko, annaha tawqifiyya, ibada tsayayya ce yadda Allah ya ce. Haka take, a tsaye take sai yadda Allah ya faɗi. Komai haram ne sai abin da Allah ya halatta. Ainihin abin nan inda wajen ibada ne. In mu'amaloli ne to komai halal ne sai abin da Allah ya haramta, don kada ya damalmale maka. A mu'amaloli komai halal ne sai abin da Allah ya haramta. Amma a ibada komai haram ne sai wanda Allah ya ce a yi shi a ibada. Annaha tawqifiyatun, tsaye take gam, bi ma'ana annaha la majala lirra'ayi fiha. Babu fage ga ra'ayi ciki. Idan misalin aya ne aka ɗauko, to za a iya samun abun imma doron aya, wa imma ishara aya, wa imma ima'atin aya, wa imma tadammunin aya, wa imma lazimin aya. To idan wa'annan suka tabbata ciki, duka kowannen su ibada ne za a yi shi. Aya ce ta yi nunin wannan. La majala lirra'yi fiha, bal la budda an yakuna al-mashru'u laha huwa Allah subhanahu. Ba makawa wanda ya tsara wannan ibada shine Allah. Kama qala ta'ala li nabiyhi fastaqim kama umirta. Kwata kwata fa kenan. Ka tsaya yadda aka umarce ka. Kaga ba daɗi ba rage. Abun nan da Allah ya ba da horo haka aka ce annabi ya tsaya akai, haka wa man taba ma'aka wala tatagaw. Aya ta ce, wata an ta ce thumma ja'alnaka ala shari'a. Muka ɗora ka kan tsari da kai da mabiyanka, ba ku da bukatan wani tsari na duniya, ba ku da bukatan wata fasaha ta duniya, an tattara muku alherin duniyan nan kan da na lahira. Min al'amri fattabi'ha wala tattabi ahawa allazina la ya'lamu. Kada ka dinga bin soye-soyen rayukan waɗanda ba su sani ba. Allahu ya'lamu wa nahnu la na'lamu. Allah ya san abun da zai mana alheri. To ko tunda mun yadda haka ne, me zai sa ba za mu bi Allah nan ba? Ai dole komai namu mu ɗauki tsarin Allah. Kuma Allah na bayani a littafinsa, tibyanun likulli shay. In ka ce ma farratna fil kitabi min shay'in, ainihin wannan wani abu na ke to, amma wannan ba ta da tawili a wurinka. Tibyanun likulli shay. Gurin shari'an nan bayani ne ga dukkan komai. Saniyan, wannan shine asasu na farko, shine dabit na farko. Dabiti na biyu shine la budda an takuna al-ibadatu khaliyatun min ash-shirki. Ai fa dole ibadan nan ta zama ta kuɓuta daga shirka. Min ash-shirki. Kaman yadda ka ce wanda ya bautata wa Allah, ya bautata wa wani, mai suka bashi suna? Mushrik. Kama qala ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbih, duk mai tsoron saduwa da ubangijinsa, ga mafuta. Kana tsoron magana a gaban Allah, kana tsoron ranar da za ku sadu da Allah, ga mafuta. Shine mafuta, falyamal amalan saliha. Ya aikata aiki nagari, amalun salihun ya haɗa yi don Allah, yi yadda annabi ya tsara, shine amalun salih. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Koriya kada ka yi. Fa in hafaza al ibadata shay, fa in khalata kai al ibadata shay, in wani abu ya shiga wannan ibada, abatalaha. Kila inda akwai misali a duniya, sai ka ce idan kana da ɗan fetur ɗinka 50 ko 25 lita kuke cewa, sai ka ɗebo kofin ruwa ɗaya kasa a ciki don ya daɗa auki.
Shi zai yi auki? Kila za a samu rigima. Ya Iliya, Malam Alhaji Iliya. A ce a mota ka gama kasa 25 lita bai cika ba. Ina kusa. Sai na ce a bari a cika ta maka shi. Da jarka ta ruwa in tuttura. Kila ba za ka bar ni ba. In ce a'a zai yiwu, ka bari zai yiwu. An shayi ce in an shayi su yi ta shanyi, amma ni ba na so. Tun da kana da yaƙini bai yi ba. To haka lamarin yake. In mutum na tsoron Allah, yana jin tsoron Allah, saduwa da Allah, saduwa da Allah ba harkan daban tsoro. To mafuta bigai bautan Allah shi kadai, ka haɗa shi da komai. Abubuwan da suka fi sauƙi ma mutum haɗa Allah da shi, in ma mutum bai wancan shirkuna ba, ba irin riya. Yanzu nan ka yi abu dan a gani, kana da ƙoƙari. Yanzu nan mutum ya yi ibada don duniya ta ci ta ji labari kai ne kai kaza. Allah ya ji ƙanshin kiti. Mun karanta a cikin Adwa'ul Bayan nasa ko shimfiɗa ne na manta wurin. Amma dai shi ne ya rubuta littafi ya yi gasa ko a waƙan menene aka bashi na ɗaya. Da aka bashi na ɗaya da aka watse sai haƙa rami ya binne shi. Malamansa suna tambaya ina littafin nan, wannan na son zai photocopy, wannan na son ya ɗauka, har malamai ba ɗalibai ba. Ya ce malam na binne shi a ƙasa. Me isa ka binne shi? Ba dan Allah ne ba. Ni na san abin da na yi saboda shi. Tun da na yi ne don waɗannan duk in ya gasu. Shi haƙa rami ya binne. Ce ayya, ai da ka bashi Allah na iya canza shi. Na yi dai wanda za a karɓa. Amma wannan ba dan Allah na yi shi ba. Ba za akwai bayan Allah. Inda za ka yi karatu ka dinga yin ilimi mai amfani. Kar ka zauna kana maimaita ilimi mara amfani ka riƙe shi a matsayin ilimi ne. Wanda za su sauƙaƙa maka komai ka tafi aljanna komai daidai ne. Duniya ni nake kallo sai mutum ya yi keke da keke. To yaya a gaban mai kai? Ai kaga akwai aiki. Ce to saboda haka nan wanda duk ike jin tsoron saduwa da Allah to ya aikata a aiki nagari kada ya haɗa Allah da komai. Ni makarantar ya buge ni har na rasa ma inda ma wurin yake. Na uku muke ko na biyu? Eh? Na biyu har yanzu ba a fita ba. Wala sha laqad eh wani ban ga wannan ba. Inda na samu wanda na karanta fal ya'mal amalan salihan na ga abuna. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Kahfi. Fa in khalat al ibadata shay'un na ga na kawo nan. Shine na ba da misali. Nace kana da 25 litan ka ɗebi jarka ɗaya ka haɗa su don su yi auki ya rushe. To me ya tsammanin ka Allah? Duk ibadar da kai muddin kai shirka gaba ɗaya ibada ka ta rushe. Kila in ka yi sa'a wajen tawilolin riba riya in ta inganta cewar aikin da kai riyan shi kaɗai ya rushe, in koyi ma ko sauran ayyuka to la haula wala quwwata illa billah. A ce iya aikin da kai shi kaɗai ya rushe. Aka ce lau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu. Wannan ai ƙarfafa na baya ne. Laqad wa laqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in asharakta, qulul kenan annabi, la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al khasirin. Balillaha fa'bud, Allah dai zaka bautatawa, wa kun min ash-shakirin. Lamba na uku, la budda an yakuna al-qudwatu fil ibadati wal mubayyinu laha rasulullah. Dole ne ya zama ainihin abun koyi a ibadan nan. Mai bayanin wannan ibada da ake magana mai kyan nan, to fa shine manzon Allah. Kamar yadda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wama atakumur rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu. Duk abun da zaka yi sai ka san ga inda yake.
Wa qala an-nabiyyu sallallahu man amila amalan laysa alaihi amruna. Mutumin duk da ya aikata wani aiki ba shi da takamaimai ɗin umarninmu da wannan aiki, to aikinsa raddun gairu maqbul mardudun. To jama'a akwai aiki. Da za ka shigo masallaci baka san yadda ake shigo a cikin masallaci ba, aikin kamar du. Ana mubalaga ne da ƙananan abubuwan da mutane suke gansu kaman ƙanana. Ba ƙanana ba ne ba. Ka zo ɗakin Allah, yau da shugaban ƙasa ya sa wa ofishinsa sharuɗa, ba da gudu za ka bi ba. In an je da wacce ƙafa ake shiga, kuma me za a ce masa? Sunkuyawa za a yi ko zama za a yi a yi shiru? Wa zai fara magana? A lokacin nan ko musulunci baka tuna cewar na shi wanda izo zai yi sallama wa na zaune. Ƙarshen ta kace kila shi baya so. Ka ce assalamu alaikum wa rahmat, kafin ka gama wani dogari ya buge bakinka. Ba a sallama ana. Ai an taɓa haka. Wani bawa daga cikin bayin Allah an neme su ne su je fada su yi gaisuwa. Kowace ƙungiya na zuwa tana gaisuwa, amma su ba sa zuwa su je su gaisuwa. Hatta a cikin su akwai hakimai, su ma su zo su gaisuwa sallah. Yana zuwa yake assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, dogare su kama ƙaryan ka mai gemu, ƙaryan ka ta sha ƙarya. Subhanallah. Ya cire a mawalinsa ya ce wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai suka juye, faɗa masa gaskiya mai gemu, faɗa masa gaskiya mai gemu. Na yi ci gaba da faɗin abin da za a faɗi. Inda wasu nan suka zo sai yadda suka tsara nan za a yi shi, Allah cire masa tsoro, ya tsaya a tsaye. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dogara suka fara ƙaryan ka mai gemu, kamar yadda aka ba mu labari. A ƙarshe sai kuma da sarki da yake bawan Allah ne shi ma yana so ya bayan sai zai cire amma walin sa cewa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai su kuma juya, faɗa masa gaskiya, yi masa wa'azi. Ba abu ne na dariya ba, abu ne na takaici. Ku kama Allah shine kadai mafita. Sai ta kalan duk wanda ya aikata wani aiki wanda ba yadda Allah ya tsara ba, an maida masa. Na koma inda na saso ba na magana shiga masallaci ne yau. Sannan akwai abun da ake faɗi wurin shiga masallaci. Ba ka shiga ɗakin Allah ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ba ka ake faɗi ba. Bismillah za a yi, a yi salati ga annabi, a roƙi albarkan da Allah yake badawa. Allahumma ftah li abwaab rahmatika. Bayan salati ga annabi da bismillah. Sannan sai ka duba da wacce kafa za ka shiga. Za ka shiga da dama. Haka Allah ya tsara, ba da hagu ba. Duka al'amura na addini za a ce maka dama, hagu, dama, hagu, ba hagu, dama ba, hagu, dama. Wannan kamar da niyya aka yi ta. Kamar ana nufin ne a dake wani addini ta gefe ba tare da asali ba. Na kai ba mutumin gari ba ne ba. Kai daban kake. Kai tafiya ka ba irin annabi Muhammadu ba ne ba. Ba irin mabiya annabi ne Muhammadu ba. Kai duk ku tafi da abin ko hagu dama. Cin abinci da hagu. Yanzu ba ku iya cin abinci ba sai an koya muku yadda za ku ci abinci a nan. Hagu ake sawa. Subhanallahi. Wanda suka zane sun zama kamar bebaye. Abun sai da abin ya yi yawa. Duk wanda ya aikata wani aikin da ba annabi ne ya yi Umar, bai da takamaimai umarnin annabi a kansa, to an maida masa. Sai ce man ahdatha, hadisin gaba, wa fi riwaya man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Shikenan mubashshir muttafaqun alaihi. Gashi annabi sai da ya tara mutanen duniya tukuna. Bayan Allah, waliyan Allah, yayi sallah ya gama. Hatta sai da aka kawo mimbari ya hau kan mimbarin a sama ko ina ana kallon shi, su babu lattin sallah.
Yayi karatun Fatiha, yayi ruku'i bayan sura, ya ɗaga daga ruku'i, to sujada ba inda zai sujada, ya sako ɗaya ɗaya baya, yi sujada gindin mimbari. Sannan ya sake zama, ya sake ɗagawa, sannan ya sake hawa kan mimbari. Ya yi ɗaya raka'ar, ya sake sako, aka yi tahiya aka sallame, sai ce to sallu kama ra'aytumuni usalli. Irin ruku'ina da irin sujada da irin yadda kuka kaga wannan magana ce shamila. Nan an kawo mahimman abubuwan da suka zama lalura. Daga nan malamai suka ɗauki sharhi, suka ɗauki bayani, suka ɗauki ga abin da yake nufi, suka ɗauki ga abin da ake kaza, shine suka fitar da littattafan sallah, kutubu salati. Wa qawluhu, da faɗinsa, khudhu anni manasikakum. Sai da ijifa ya gama, ya ɗauko duwatsun da za a yi jifa, kai sawa aka tsinto masa. Aka tsinto masa wanda ya gansa ya hore ƙurar, ya gansa ya ɗaga ɗaya, ce to da irin wannan za ku yi jifa, ko kiyayi zaƙalƙalewa. Ya jifan ya gama, ya ce khudhu anni manasikakum. Kila ba zan sake saduwa da ku ba daga bana. Ku riƙe da don haka ibada ba a yin ta da ka. Mutum yi da molonka shine zau. Khudhu anni manasikakum. Rawahu ila ghairi dhalika min an-nusus dala ala wujubil iktida'i bi rasulillah, kan wajibcin koyi da annabi. Kamar dai da nace ga muku ɗin nan a hadisan, in hadisi aka dawo zaka tadda hadisi yana da fassara mutabaka daidai yadda hadisi ya faɗi. Yana da fassaran da irin ima'i ne a cikin hadisin ɗin. Yana da fassara lazimin hadisin abin ba zai tabbata ba sai an haɗa da kaza. Yana da wannan malamai sun san su. Shi yasa kakka ga littattafai a tare, ka ga ga Qur'ani ga hadisi, ka tafi kana faɗin abin da kaga dama, hattara ka zama malam ɗin tukuna. Allah ya ji kan dan hodi. Yace aikin jahili ka bautatawa Allah shi fi ma sauƙi, ba ka shiga harkan malamai ba. Kai ba malami ne ba. Harkan malamai sai malamai su ne za su yi bayani a kai. Amma kawai ɗan jike-jike ka je ka jiko ka jika ka zauna kana faɗi abin da ka dama, ƙarshe ka halaka, ka halaka jama'a. Rabi'an, na huɗu, annal ibadata mahadudatun bi mawaqitin. Ibada iyakantatta ce da lokuta. Duk ibadar da aka duba ba a samu lokacin da ake yin ta ba, kuma ba a ba da labari mutulaka ce ba, kai ka fidda lokacin yin ta, ko da safe ko da yamma ko da menene, ba annabi da yi irin ta ba, ko da kana da aya kana da hadisi, ibadar ka ba ta yi ba. Ko ayar ko hadisin sai an samu lokacin ibadar. La yajuzu ta'addiha, bai halatta ƙetare lokacin da annabi nan ya faɗi, wa tajawuziha kasalati masalan. Kaman kawai a ce yau mun gaji, tunda dai abin an gaji ga rana ana ta tayi, mu haɗa juma'a da la'asar a huta. Kuma muka yanka. Ba Allah yanka ba. Yace inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Saboda girman sallar nan fa Jibril sai da je, annabi sai da je can tukuna. Musamman aka tura annabi ya je ya karɓo ta a nan. Bayan nan, bayan ya karɓo sallan, sannan ya dawo sai ga Jibrilu. Ya je tashi kai sallah. Rana da ta goce ya yi sallah. Ya wuce. La'asar ta yi zo ce tashi kai sallah. Ya yi sallah, ya gama. Magariba ta yi sai gashi ya sake dawa, tashi kai sallah a wannan lokaci. Ya gama, can dare da ya tsara sai ga Jibrilu ya dawo, tashi kai sallah. Isha kenan. Can lokacin da ainihin gari ya kusa wayewa ya sake dawowa, ya ce tashi kai sallah. Shiru. Ya yi sallah. Azahar ta sake kewayewa sai ya sallah a ƙarshen lokaci. La'asar ma a ƙarshen lokaci. Magariba sai ya zo daidai lokacin da ya zo jiya. Saboda lokacin ta ɗaya ne. Asubahi bai zo ba sai da gari ya faifaye. Sai ce to tsakanin waɗannan lokuta suke. Kai ka zo ka canza ka ce za ka haɗa sallah yanda kake so. An ce rukusa rukusa rukusa, ka san ma me ma'anar rukusan? Jama'a mu ji tsoron Allah. Addinin nan ba haka kawai ake yin sa ba ganin dama ko sha'awar mutane. Amma in ka ga sha'awan za ka bi, ka je inda ake bin sha'awar.
In ka yi abunka, tunda menene kuna da inda kuka dogara a gaban Allah. Amma mu kam za mu tsaya yadda manzon Allah nan ya faɗi daidai abun da yake zahiri, ba sai mun yi tawili mu shigar da kanmu ba. Wa kal hajji, kaman hajji, qala ta'ala al hajju ashhurun ma'lumat. Kaga akwai watan musamman sunan sama Dhul Hajji. Wa kasau, kaman irin su azumi, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Dole a wannan watan ne kaɗai, sannan bayanai suka biyo baya ga lokacin azumin, ga abin da ba a so, ga abin da ake so a azumin. Fala tasihhu hadhihi al-ibadatu ada'an fi ghairi mawaqitiha. Yin wa'annan ibadodi ba sa inganta ba a lokutansu ba. Na biyar daga cikin wa'annan usus, la budda an takuna al-ibadatu qa'imatan ala mahabbatillah. Kuma sai an yi wannan ibada akan son Allah. Ya zama kana bi wadhulli da kankanta gare shi. Mutum ya karyo la manja min Allah illa ilaihi. Wa khawfihi wa raja'ihi. Allah ya ce ula'ika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasila. Su wanda ake bautan suna neman hanya zuwa ga ubangijinsu, suna ta ibada, suna son shi. Wa'annan masu son Allah, kai ka bi su baka so Allah ba, ka gama taɓewa. Ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba. Wa qala ta'ala akan wannan, innahum kanu yusari'una fil khaira. Bayan Allah suna rige-rigen ayyukan alkhairi. Wannan ma kada ya ishe ka a ce kullum ibada za ka zo daga baya, daga baya, daga baya. Kada fa ka sake ka taɓe duniya da lahira. Manzon Allah ya yi magana da ya ga baya-baya daga sallah, ya ce jama'a ku dinga zuwa dauri, ku dinga rigirgen zuwa ibada, ku zo kusa-kusa. Mutum bai gushe ba, kullum daga baya zai zo. A kullum daga baya za a gan shi. Gobe kiyama ta janyo a jinkirtar da shi shiga aljanna sai daga baya. Jura'u, marasa mutunci wanda ba su san Allah ba, sai su ce maka to tun da ike da za mu shiga daga bayan ba komai. Kalma da kalma in ka ce ba za a ce ba dai za mu shiga daga bayan ba, ba komai. Saboda wa ma qadarullah haqqa qadarihi. Wato ba su san irin wanda ba su san harkar lahira ba, ba su san abin da Allah yake nufi ba. Zama da su akwai haɗari. Sun riga sun yi nisan kai musu magana don wannan sai ya fashe da dariya. Ina zuwa daga baya, zan shiga aljanna daga baya, ce to ba komai. Amma dai zan shiga ko? Ce eh za ka shiga kamar yadda Allah ya faɗi, ba ni ne zan kai ka ba. Idan babu isgilanci tare da kai. Saboda kada za ka shiga. Ce to ba komai, a banni daga baya. Na gode wa Allah da baya. Ana ce maka ko wurin karɓan albashi ko wajen mai in yayi wahala, kowa farko yake nema. Allah ya ce wa ta in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In Allah kuke so, in ji annabi, ku biyo ni. Kuma Allah ne ya faɗa mana haka. Kuna son Allah eh, to ku bi jakada na sau da ƙafa. Abin da ya faɗi ku aikata shi. Wa yakfir lakum dhunubakum, idan kuka bi shi Allah zai yafe muku zunubanku. Kuma Allah mai gafara ne, Allah mai jin ƙai ne. Allah ka gafarta mana kai jin ƙayin mu. Qul ati'u Allah war rasul, ka gaya musu mutane da ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah. Fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Idan kuka yi taurin kai, Allah bai san kafirai masu taurin kai. Fa zakara subhanahu alamatu mahabbatillah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambato mana alamomin son Allah da fa'idodin son Allah. Daga cikin alamomi masu nuna son Allah, fattiba'ur rasul, yin da'a ga annabi sau da kafa. Duk abin da annabi ya faɗi, to ta bakin ka tashi da rawar jiki ka aikata shi. Wa ta'atullahi, da yin da'a ga Allah.
Wa ta'atur rasuli, da yin da'a ga manzon Allah. Wannan alamomin son Allah, son musulunci. Wa amma samaratuha fanailu mahabbatillahi, mutum ya samu son Allah can da muka yi magana ɗazu. Wanda ya samu son Allah, wannan ya samu komai. Wa magfiratil dhunub war rahmatu minhu, da samu rahama daga war rahmati minhu subhana. Sadisuha, na ƙarshen su daga cikin usus ko a ce dawabit, annal ibadata la tasqutu anil mukallafi, ibada ba ta faɗuwa daga mai hankali, min bulughihi aqilan ila wafatihi. Ranan mutuwa shine ranan ƙarshe, ila wafatihi. Allah ta'ala yana cewa annabinsa, wala tamutunna, ko al'umman bayinsa, wala tamutunna illa wa antum muslimun wa abudu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Allah tabaraka wa ta'ala ka taimake mu mu tsare wannan ibadar. Alhamdulillahi rabbil alamin. هدانا للإسلام وجعلنا به خير أمة أخرجت للناس. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. بين لعباده طريق النجاة ليسلكوه ويلزموه، وطريق الهلاك ليحذروه ويجتنبوه. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله, والعبادة لها أنواع كثيرة، فهي اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأعمال والأقوال الظاهرة والباطنة. فالصلاة والزكاة والصيام والحج من أعظم أنواع العبادة، وهي أركان الإسلام، وكذلك الصفات الحميدة والأخلاق الفاضلة هي من أنواع العبادة، كصدق الحديث وأداء الأمانة وبر الوالدين وصلة الرحم والوفاء بالعهد والنصيحة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والجهاد والإحسان إلى الجار واليتيم والمسكين والمماليك من الآدميين والبهائم والدعاء والذكر والقراءة وأعمال القلوب من حب الله ورسوله وخشية الله والإنابة إليه وإخلاص الدين له والصبر لحكمه والشكر لنعمه والرضا بقضائه والتوكل عليه والرجاء لرحمته والخوف من عذابه. فالدين كله داخل في العبادات، وأعظم أنواع العبادة أداء ما فرضه الله وتجنب ما حرمه الله تعالى. قال صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال: وما تقرب إلي عبدي بمثل أداء ما افترضته عليه. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وعملا صالحا متقبلا. اللهم حقق إيمان.